Yasa kake ganin duk mutumin da ya zama bawan talaka, wallahi za mu zama tare da shi. Yanzu kaga ƙanina Injiniya Sagir Koki, wallahi duk inda yi mutanen kirki suna tare da shi. Babu wanda muka taɓa yi ɗan majalisar tarayya yau aka yi aikin da aka yi a municipal wallahi irinsa. Za ka ga cewa sola sama da 1,000, Alhaji. Sannan za ka ga cewa borehole borehole ya yi sama da 40 da wani abu a cikin municipal a ward 13. To don haka me za mu ce masa? Amma duk da haka wai muke samun wai ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha ike mana wannan hasadar. Ɗan majalisar jiha ike wannan hasadar da Sagiri aikin alherin da yake Wallahi tallahi hasada yake mana, domin abin da isa kullum ne abin da na yarda da shi, shi ɗan majalisar jiha idan ya isa izo i nuna aiki biyar, sai na nuna 50 wallahi na Sagiru.
Ya zai zama hasada fa? A cikin ƙaramar hukumar?
Wallahi a cikin ƙaramar hukumar Birni, ina gaya maka. To don haka izo ice zai hana mutane su so Sagiru, wallahi ƙarya ne. Kuma ka zo kana cewa ka taimaki mutane, ka yi empowerment na menene menene, mu bai ba. Jira wannan zami, billahi lazi sai ya hallaka naka.
Eh, a yanzu ai yake magana tunda
To ai a yanzu zancen wofi ne. Guda nawa yayi? Guda nawa yi?
Gashi suna son barka waɗanda aka yi musu.
San barka ƴan koransa ne.
Har ma Maganar da kai ta baya bayan nan aka ce dan me za ka zo kana sa musu baki a cikin ta?
maƙaryata ne. To ni kuma ai dan municipal ne, akwai wanda zai ce ba dan municipal ne ni ba? Kuma galibi waɗanda suke faɗa ai waɗannan 'yan midiya ɗin ne. Amma ina so in gaya maka, ɗan majalisar jiha wallahi wallahi Sagiri ya fi ƙarfinsa a wajen taimakawa al'umma. Kwalta kwalta Sagiri ya yi 20 da wani abu. Kwalta kwalta ko sharaɗa kwalta biyar aka yi musu.
Amma suna da tsayin da ya kamata a
Suna da tsayin da ya kamata, domin akwai mai kilo 2, akwai mai kilo 1. Ka san ku ai suna da tsayi. Kwalta kwalta 20 aka yi. Wannan ɗan majalisar jihar ko kwalta biyu ya yi ko kwalta ɗaya. Zo ina mutane zance.
Ƙarfin na jiha bai kai na tarayya.
Ya kai mana. Yanzu kuɗaɗe nawa aka ba su yanzu kwanan nan? Ya kamata ma a ce wallahi a yi petition, wallahi EFCC ta zo ta bincike shi. Kuɗi ne na constituency mai i da su. Kawai shikenan, dan kana so ka zama ɗan majalisar tarayya sai ka zo sai ka haɗa da propaganda da ƙarya da sauransu, da kai kuma da 'yan koranka. Ai majalisar tarayya su ne kai kuwa ina tabbata maka, rubuta ka ajiye, 2027 majalisar jihar ma sai an kada kai, domin sai an karɓe daga hannunka. Domin ko gari banza irin Kwankwaso baya son irin ka. Kaga dai ba shiri muke da Kwankwaso ba, amma Kwankwaso baya son irin wannan Sarki Aliyu din. Ina gaya maka gaskiya.
Haka kuka yi da Kwankwaso?
Ni na tabbata baya son mutum mai tsagawa, baya son mutum mai girman kai, baya son mutum kuma mai kinibibi a siyasa. Don haka
Amma shi ai bai fito ya ce wai yana da kwaɗayi ko sha'awar ya tsaya takarar majalisar tarayya ya kara da shi.
Yana da shi, yana da shi, ai mu ɗan siyasa ne. Don haka Sagiru ya girmi shi. Aikin alherin da Sagiru iya a municipal wallahi bai isa yi shi ba. Kuma duk abin da zai yi sai mun ninninka shi sau 10. Yanzu wannan gudunmawar da za mu ba al'umma, 'yan jama'iyya da sauran mutane, sai mun ninka shi sau 10. Sagiru ina nan, Sagiru da shi ne mai yawan rai. Sagiru murucin kan dutse ne, bai fito ba sai da shirya. Kowa ya san gudunmawar da yake bayarwa, mai tausayi ne kuma mutum ne mai shiru-shiru, babu ruwansa. Amma dan me za ka shiga hurumin da ba naka ba, Sarki Aliyu? Dan me za ka shiga hurumin da ba naka ba? Wallahi mun fi ƙarfinka ta ko ina, mun fi ƙarfinka, kuma ba za ka iya mana ba, kuma ba za ka iya Sagiru ba. Sagiru ina da magoya baya kashi 80 daga cikin 100. Sannan Arewa Midiya tana tare da shi, amma ba ma tare da kai.
Kace fa naka ne fa a baya bayan nan.
Wallahi nawa ne, amma dai kuma yanzu ina son, tun farko ina son Sagiru domin ƙanina ne Sagiru. Shi kuma za ka ga cewa akan hanya muka haɗu da shi, siyasa ce ta haɗa mu da shi. Kaga capacity sa ba zai zama daidai da capacity Sagiru ba.
Ya, amma ai yana da nagarta.
Sagiru ɗan arziki ne. A ba shi da nagarta irin ta Sagiru. Kuma muna godewa Abba Na Bichi, domin duk wannan ci gaban da municipal ta samu a ƙarƙashin Sagiru Injiniya, wallahi ya taimaka mana. Don haka Allah ya saka masa da alheri.
An gan shi yana ta ƙoƙarin gaishe da gwamna ran nan aiko.
Ciwa.
Shi Abba Bichi.
Eh to, Abba Bichi ai ya gaida gwamna, kuma da ya gaida gwamna menene? Amma wani ma da ije taro, gwamnan ca ice fita, me zaka, me ka zo yi a wajena? Shi wannan ɗan majalisar da nake magana, gwamna ca ice me ka zo yi? Billahi lazi ca ice me izo yi. Kaga tabbatar cewa ba shi da ticket.
Shi Abba ba dan ya shiga tawagar shugaban majalisar da wakilai ba ne ba yasa ya samu damar ganin gwamnan shi ma.
Abba mai biyayya ne yau. Shi kuma Gwamna Abba Kabir ba mutum ne mai girman kai ba, mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Yau idan nace zan gan shi, wallahi tallahi zan gan shi.
Ha, kai ɗin?
Wallahi tallahi zan gan shi. Ni ne dai kawai ba ni da ra'ayin gan shi, sai dai in miƙa masa shawara da sauransu, i gyara nan, i gyara nan. Amma ina ƙaunata,